Masoya Annabi can za mu je.
Garin masoya Annabi.
Akwai wani gari ana ce mai garin masoya Annabi.
Gari ne wanda mutanen garin suka gina rayuwarsu akan kwaikwayon rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
To ranka shi daɗe, idan dama banda abin nan, mu ai ya kamata mu koyi da fiyayyen halitta, ko ba haka bane? Ma aro aqidar wasu mu yafa wa kanmu.
Garin masoya Annabi can za mu je.
Ai dole mu koyi da garin masoya Annabi in kaga abin da ake a garin nan, ranka ya daɗe.
Malam, ka bar nan kashe wannan mutumin.
Ba a kisa a garin masoya Annabi.
Garin masoya Annabi can za mu je.
A samu zama lafiya, a rinka haƙuri, a rinka koyi da irin garin masoya Annabi. Ko ba ku da labari ne?
Kuma sai abin ya zo daidai, na ji ana magana za a ana koyi.
Za mu tafi garin masoya Annabi.
Sallallahu. Kuma gaskiya daga inda na fito ni dama wannan garin nake.
Wannan Na'am.
Saboda haka nake fatan Allah ya taimake ni dai, Allah ya taimake ka.
Ranka dai. To an yi na san garin.
Dan Allah malamai ku tsaya, zan bi ku garin maso Annabi.
Za ku je garin masoya Annabi. To kuma ga na annabin kun haɗu da shi, bayan Allah ku yi min uzuri mana.
La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah.
Allahu akbar. Ai gwarar Allah ya saka.
Ka gan su nan bayan Allah na hadda wannan yarinya.
Ni da ka mun buhun masara, gwara ka kamun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ji daɗin zuwan.
Kuma albishir ɗin da zan muku ana a matsayina na Alhaji Mai Salati na wannan gari gabaki ɗaya, ina muku alƙawarin cewa duk da wanda yake son wata ɗaya a garin nan, insha Allah na ɗau nauyin auren shi da sadaki da gida tamfatsetse. Ina da gidaje wanda zan nuna mutum wanda yake so, wanda za su zauna kafin ku gama yan kwana 2 ku wuce garin ku.
Godiya miki Alhaji.
An gwada na hidima Allah mun riga ta zama jiki.
Allah ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi. A wannan abun gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma wannan sai ya ɗau hankali na ya kwatantu da irin abin da mutanen Madina, wato al'ansarun, suka yi wa mutanen Makka almuhajiruna bayan sun yi hijira.
Garin masoya, garin masoya, garin masoya Annabi can za mu je.
Salamu alaikum. Lafiya.
Ya soyayya.
Ya hanya.
Lafiya aka na ganku da kayan riki riki.
Wallahi nan za mu tafi garin masoya Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga wannan bawan Allah da kuke gani? Daga wata uwa duniya ya taho.
Masha Allah.
Ya zo garin mu, kun ga mai garin mu nan.
Na.
Ya zo ya ce yana so ne zai je garin masoya Annabi. Shine muka yi mai jagora muka taho. Sai Allah ya taimake mu, sai muka zo muka samu wannan bawan Allah a hanya. Ya yi mana jagora, su kuma kaga mai garin su nan.
To.
Ga Alhaji Mai Salati.
Kuma har da Fulani da tafiya Annabi.
Yanzu shine bayan mun an gama walima an jarraba, shine suka ce su ma ai ba za a bar su a baya ba. Su ma da su za a tafi garin masoya Annabi.
Ai kayan rikikin da gaba tafiya muke, za mu je wannan, mun fasa zuwa, mu tafi gurin Annabi. Garin masoya Annabi, muna tan mana garin masoya Annabi.
Kawai sai mu ranka. Yan mai garin mu ce.
Har da ta ka
Ta makale ta yi aka yi yin duniya ta ce ita ai ta da ita za a
Annabi Muhammad Masha Allah, ƙara mana soyayya, sai ku zo mu tafi.
Alhamdulillah.
Allah za mu dan
Ai tunda muga fuskar ku, muga hasken yabo a fuskar ku.
Masha Allah. Masha Allah.
Yarda mu kanka Rasulullahi, dan gata bin Abdullahi.
Shi dai wannan shiri na garin masoya Annabi shiri ne wanda yake nuna kyawawan ɗabi'u da mu'amaloli tsakanin masoya Annabi a junansu.
Yarda mu ganka Rasulullahi, dan gata bin Abdullahi.
Tare da fatan za ku bibiye mu domin ganin yadda wannan shiri na garin masoya Annabi yake wakana.
Rasuli ya shugaba, dai ba ma barka ba, ya da al-Mustafa mu fita da ya shugaba.
Sha kallo lafiya.